Jama'a masu kallon mu, barkamu da safiya, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Karin Kumallo. Shirin da ke ɗauko muku kanun labarai da kuma takaitattun labaran duniya da kuma rahotannin abin da halin da duniya take ciki, wanda a wannan safiya ni Abubakar Adam Funtuwa zan kasance da ku a cikin wannan shiri na Karin Kumallo. Amma kafin mu je cikin shirin kai tsaye, bari mu fara da karɓar labaran duniya daga bakin Rabi'atu Kabir Runka.
To madalla, Abubakar Adam, ga cikakkun labaran tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Kwamitin Majalisar Dattawa mai binciken yadda ake kashe kuɗaɗen hukumomin gwamnatin tarayya ya yi barazanar umartar jami'an tsaro da su damƙo ministan yaɗa labarai Lai Muhammad da wasu ministoci da shugabannin ɓangarorin hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. Hakan ya biyo bayan bijirewar da suka yi na ƙin amsa kiran kwamitin bincike da wasiƙar akantan janar na tarayya. An gayyace su ne domin su ba da bayanin lungunan da wasu biliyoyin kuɗaɗe suka makale a ma'aikatunsu tun a wani bincike na kuɗaɗen da suka kashe a shekara ta 2015, amma suka ƙi halarta. Sauran sun haɗa da ministan harkokin man fetur, ministan albarkatun ƙarƙashin ƙasa, ministan harkokin lantarki da kuma ministan harkokin mata da sauransu. Babban hafsan sojin Najeriya Janar Tukur Buratai ya jinjina wa sojojin ƙasar kan ƙoƙarin da suka yi na murƙushe harin da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai a Monguno da ke jihar Borno. A sanarwar da rundunar sojin ta Najeriya ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce, Janar Buratai ya yaba wa sojojin kan ƙwazonsu na fitattakar mayaƙan Boko Haram da suka kawo hari a Monguno a ranar Asabar. Sanarwar ta ce baya ga kashe 'yan Boko Haram da dama, an kuma kama wasu daga cikinsu tare da makamansu. Da tsakar ranar Asabar ne mayaƙan Boko Haram suka farwa garin Monguno, inda suka riƙa harba bindigogi da rokoki. Mazauna garin sun ce an shafe lokaci suna ji ana musayar wuta. Yanzu kuma a nan za mu tsallaka ɓangaren labaranmu na ƙasashen ƙetare. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar ta kira taron manema labarai domin bayyana damuwarta game da katsalandan ko shiga sharo ba shanu da gwamnatin ƙasar Nijar ke yi wa harkar shari'ar ƙasar ta Nijar. To sai dai bayan wannan sanarwar, ministan shari'ar ƙasar Malam Mura Ahmadu ya mayar da martani ta hanyar rubutacciyar wasiƙa. Daga Damagaran ga rahoton wakilinmu Mamman Sani Umaru.
A yayin gudanar da zaman taron na manema labarai da ƙungiyar lauyoyin ƙasar jamhuriyar Nijar ta kira, sun bayyana damuwarsu dangane da katsalandan ɗin da suka bayyana cewa mahukuntan ƙasar jamhuriyar Nijar na yi ma sashen shari'a a ƙasar ta Nijar. Ga kuma uwa uba tashe-tashen alƙalai da lauyoyi daga guraren ayyuka ba bisa ƙa'ida ba domin cimma wani guri na siyasa. Mamman Rabi'u Umaru, ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyar ta lauyoyi, shine ya karanto sanarwar da harshen Hausa.
Abin da ya shafi harkar shari'a, jujoji ke da wannan yauni. Abin da ya shafi harkar ɗaukar dokoki, wannan na ne, su kuma gwamnati suke zartar da dokokin da aka ɗauka. Bayan wannan, constitution kinmu a bisa kan ƙudurinta na 118 ta ce jujoji a bisa kan aikinsu suna da inci wanda abin da suke yi doka kawai.
Ganin waɗannan matsaloli ne da ƙungiyar ta lauyoyi ta ambata, ta yi kira ga shugaban ƙasar Nijar Alhaji Isuhu Muhammadu ne ya ɗauki matakin gaugawa da kuma sanya ido ganin yadda ake tafiyar da harkar shari'a a ƙasar ta Nijar.
Muna kiran shugaban ƙasa saboda shi ne juji na farko a ƙasarmu, shi ne yaunin kiyaye constitution ya rataya a kan shi, kuma shi ne presidentin wannan kwamiti da ake kira don a tada majistara koko a kawo su koko a ɗauke su. Muke kira da babban murya ya ɗauki duka matakan yadda ya kamata a ɗauka saboda shi wannan kwamiti a kawo mai gyaran huska cikin tahiya da aikin shi.
To sai dai a wani mataki na mayar da martani, ministan shari'a na ƙasar Nijar Malam Maura Ahmadu ya fitar da wata rubutacciyar wasiƙa inda ministan na shari'a ya ƙalubalanci wannan zaman taro da ƙungiyar ta lauyoyi suka gudanar. Lamarin da ya sanya ƙungiyoyin farar fulla suka fara yin tsokaci dangane da faruwar wannan lamari. Sadat Iliya Dan Malam mamba ne a haɗakar ƙungiyoyin farar fulla na jihar Damagaram.
Ba mu ji ba daɗin irin wannan halaye na ministan shari'a, ko da yake ba yau ba ne bai fara, mun san halin shi, ba mutum ba ne wanda yake mutunta doka da wani shari'a, ban ruwan shi da ita, tunda inda da ruwan shi da shari'a nan kowa ya gani ya fito gaban yan majalisar dokoki ya ce suna taka doka, suna sauraron mutane yadda suka ga dama ba tare da doka ba ta ba su dama su yi wannan.
Constitution ta hana a saurari mutane. Ya huto gaban 'yan majalisa ya ce wai suna taka constitution, har aka samu wa'ansu 'yan majalisa suna taɓa mai.
Wannan dai ba shine karan farko ba da ake samun takun saƙa tsakanin ministan shari'a na ƙasar Nijar har ma da lauyoyi da alƙalai na ƙasar jamhuriyar Nijar dangane da batun yadda ake tafiyar da tsarin shari'a a ƙasar ta Nijar. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Damagaram. Mamman Sani Umaru, labaran Farin Wata.
Shugabar 'yan sandan birnin Atlanta ta ajiye aikinta bayan da wasu 'yan sanda suka harbe wani baƙar fata har lahira. Erika ta ajiye muƙaminta ne bayan da hotunan bidiyo da masu wucewa suka naɗa, inda suka nuna yadda rikici ya kaure tsakanin 'yan sandan da wani baƙar fata da yake zaune cikin motarsa a wani gidan sayar da abinci. Masu zanga-zanga sun cika titunan birnin jim kaɗan bayan da labarai suka fito game da kisan. 'Yan sandan birnin Atlanta sun ce mutumin mai suna Rayshard Brooks, mai shekara 27, na bacci ne a cikin motarsa yayin da yake jira a kan layin sayar da abinci na tafi da gidanka. Yanzu kuma sai labaran wasanni. Manajan tawagar Borussia Dortmund ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake yi cewa Jadon Sancho zai koma Liverpool a bazaran nan. Ita ma Manchester United tana sha'awar ɗauko ɗan wasan na Ingila. Mai horas da ƙungiyar RB Leipzig, Julian, ya ce Timo Werner ba shi da makoma a ƙungiyar a yayin da ɗan wasan mai shekara 24 ɗan ƙasar Jamus yake jiran kammala komawa Chelsea. Yanzu kuma sai hasashen yanayi. To madalla, duka-duka iyakacin labaran kenan. Abubakar Adam, gare ka.
Tun Abdullahi Rabi'atu Kabir, yanzu kuma sai mu shiga ɓangaren nan na kanun jaridu ko wasu daga cikin mahimman kanun jaridu da jin yadda labaru suka fito a wannan safiya da yadda kuma suka ɗauki hankali. Kuma a wannan safiya ina tare ne da wato babban edita na jaridar nan ta yanar gizo, wato Zuma Times, wato Muhammad Kabir, wanda shi ne za mu kasance da shi, za mu yi sharhi akan wasu daga cikin kanun labarai ko kuma kanun mahimman kanun labaran jaridu na wannan safiya. To Muhammad Kabir, assalamu alaikum, barka da Barka dai.
Alaikum salam, barka da safiya. Fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye akwai labaru da dama da suke ɗauka hankali, musamman idan aka ɗauki abin da ya fi cewa jama'a tuwo ƙwarya, abin da ya shafi sha'anin tsaro. Mun ga abin da gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, yake magana cewa a yanke hukuncin kisa ga waɗanda aka kama da safarar makamai ko shigo da makamai ba a bisa ka'ida ba, da kuma labarin nan na ƙungiyar nan tasirar da take maganan shugaban Muhammadu Buhari ya samar da bayanai akan kuɗaɗen da aka ce an kwato daga mutanen da ake zargi da wawashe dukiya ƙasa, wato haddasa kai naira biliyan 800, da kuma abin da ya shafi hare-hare da ake ta kaiwa 'yan Boko Haram ke ta kaiwa a ƙauyuka arewa maso gabas, musamman ga Monguno gari da shi kan shi mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaron a nan ya fito. Duka suna daga cikin abubuwan da ke jan hankali, musamman ka ɗauki matsalar mara tsaro ɗin nan. Kuma ina ga matsalar tsaron tana da alaƙa da abin da ya shafi abin da shi Aminu Waziri Tambuwal ya yi magana. Bari fara da abin da ya shafi wannan doka da shi gwamnan Sokoto ke ganin cewa a ɗauke ta, wanda ina ganin tintin ya kamata a ce an ɗauki wannan doka, ko kuma me kake ganin dalilin da yasa yanzu gwamnan ya fito har ya fara wannan, ya fara ikirarin ai wannan dokan, ko kuma ya nuna buƙatar shi ta ai wannan dokan? Ma iya cewa saboda rashin tsaron shi ma ya kai jihar shi ne, ko kuma kana ganin ya ga cewa lokaci yayi da ya kamata a waiwayi wannan harka ne?
Wato, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Ita harkar nan ta rashin tsaro a Najeriya baki ɗayanta harka ce wacce ta damu al'umma. Duk inda ka zagaya zaka ga cewa mutane ba sa cikin natsuwa saboda wannan fargaba na baka da tabbas din za a iya zuwa yau, za a iya zuwa anjima, baka da dai takamaiman lokaci da zaka iya tunanin ba za a zo a kawo maka hari inda kake ba. To ina ganin shi gwamna Tambuwal ya yi ƙoƙari da har ya yi tunanin bari ya shigo da irin wannan magana ta a ce a yanke hukuncin kisa ga wanda aka kama yana riƙe da makamai ba bisa ka'ida ba. Ina ganin kamar hukumomi, ina ganin hukumar 'yan sanda ita ce take da alhakin ba da lasinsi ga wanda yake son ya riƙe makami, musamman bindiga. Idan nan dole a bambance, in ka ce makami akwai wuka, akwai adda, to amma bindiga to takan zama makami.
Wani lokacin takan zama abin
To bindiga dai a cikin irin wannan yanayin ita ake magana. To wai ta yaya ma wa'annan bindigogin suke shigowa a ƙasar mu Najeriya? To mutane masu nazari akan al'amuran yau da kullum sun yi maganan cewa faɗan da aka samu a Libya ya ba da wata kafa ta yadda aka riƙa shigo da makamai, domin ana ganin kamar har yanzu Libya ma bata zauna lafiya ba, kusan kowa gwamnati ne akan kanshi a Libya, so makamai suna tuɗaɗowa ta wa'annan wuraren. To amma ta yaya suke shigowa cikin ƙasa Najeriya, baccin kuma Najeriya ta kulle duka iyakokinta na ƙasa da sauran ƙasashe?
Da an kulle iyakoki. Da sauran
Ta yaya ake samun wannan? Wannan ma tambaya ce mai zaman kanta.
Abin
So da akwai wata hukuma, ban sani ba ko har yanzu tana aiki, wacce ita dama aikinta shine ta hana shigowar ƙananan makamai, ana cewa light weapon da turanci. So ta hana shigowa waɗannan ƙananan makaman irin su bindigogin, tunda ka san bindigogin ma kala-kala ne.
Kala-kala ne.
To akwai kuma waɗanda ake kerawa cikin gida wanda ake ce ma dane gun shi ma da turanci. So ta yaya suke zagayawa? Satin da ya gabata a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, jami'an kula da hana shan ƙwayoyi na NDLEA suna bisa hanya suna ƙoƙarin su yi, ya ake ce mace da Hausa, na manta.
Wato bincike.
Su yi bincike, thank you. Su yi bincike a kan shigo da ƙwayoyi da ake bisa hanya. A wannan hanyar suka kama wani buhu, tunanin su cewa irin wiwi ɗin nan ne, ko marijuana ake cewa ko to dai ganye dai. To tunanin su wannan ne, amma daga ƙarshe sai gashi sun gano cewa bindigogi ne aka cusa a cikin buhu. Za ka yi mamaki yadda aka riƙa zaro bindigogi da alburusai a cikin buhu. To wai ta yaya shi wanda aka kama ya ce wai daga Onitsha aka bashi a matsayin ya kawo kayan sako a Abuja. To a nan dai jami'an sun yi bakin ƙoƙarin su, sun kama shi, kuma sun samu wani wanda ake tunanin cewa shi za a kai makayan, shi ma sun kama shi, sun kuma miƙa su a jami'an 'yan sanda. Na san daga can su kuma za su yi abin da ya kamata.
To ai Muhammad Kabir, in ka duba waɗannan abubuwa sabon al'amari wani an sha kan mutane da makamin wani ɗan Najeriya na san suka ji wannan za su yi tunanin cewa to ai wannan ba sabon al'amari ba ce, kuma ma dama a bace take a faifai cewa an haramta ɗaukan makamai ga wanda ba bashi lasisi ba. Wannan kamar a iya cewa tini ne yake gwamnati, ko kuma yanzu ne ake so a yi amfani da doka, ko kuma ake so a aiwatar da hukuncin da dama yana nan? Domin kuwa mun sha ganin a kama mutane a aje su a gaban 'yan sanda, a bayyana wa manema labarai ko kafafen yaɗa labarai cewa ga waɗannan an kama su da miyagun makamai, amma kuma da ƙarshe baka jin labarin da yake ko doka ce da can bata ba da cewa a kashe shi ba ne ba a yi musu irin wannan hukuncin, ko kuma yanzu ne kamar yadda magana cewa ake so a tabbatar Najeriya yanzu ne aikin yake so a yi aikin, domin kawai daga aka ji wannan sanarwar ko aka ji wannan buƙata ta a yi irin waɗannan abubuwan, Yanzu kana ganin an dawo ne za a yi koko dama can abu ne wanda yake dama haramtacce a
Ina ganin cewa kila tunda shi a gwamna Waziri Tambuwal dama ya yi kakakin majalisa ta tarayya, kila yana tuna ma yan uwan shi yan majalisa ne cewa kila akwai wannan dokar, to da haka ku zo ku kakkaɓe ta a farfaɗo da ita ta zo ta fara aiki, tunda ni ma ta faɗo jiha ta. Wani matsalar tsaron nan, kamar yadda nace, tana addaba kowa da kowa. Shin me ya sanya? Sai mu koma mu ga wai me ya sanya idan kotuna suka yanke hukunci, ko kuma idan jami'an tsaron 'yan sanda suka ɗauka mai laifi suka kai shi kotu, shin me ke faruwa daga kotu zuwa gidan gyaran tarbiyya da ake tura wanda aka kama da laifi? Shin idan kotu ta yanke mashi hukunci, shin ana zartar da hukuncin? Shin me ya sanya ma ba a bayyana hukunci irin da wanda ake yi, ya zama an bayyana ma al'umma domin su san irin hukuncin da aka yanke ma wanda aka kama da irin zargi ko ma wani iri ne? Ina ganin idan har aka yi irin wannan aka tabbatar da shi, to lallai wanda bai aikata irin wannan laifin ba zai zama izina, da haka ba zai aikata ba. Matsalar tsaro, zan iya jan ka har zuwa jihar mu, jihar Katsina. Matsala ce wacce ta addabe mu, a wato baka sai ka rasa yadda zaka misalta ta. An shiga 'Yan Tumaki a cikin karamar hukumar Dan Musa, an kashe hakimin garin kiri-kiri a cikin gida. To yanzu in tambaye ka, idan aka ce an shiga an kashe mai gari, su kuma sauran al'umma gari ya kenan? A banda nan, an shiga karamar hukumar Faskari a wani gari mai suna Kadisau, an shiga 'Yan Kara, an kashe mutane. Harkar tsaron nan ta zagaya wajen Ɗandume, can ma an kashe mutane. Sabuwa kuma, al'ummar da ke yankin Sabuwa sun bayyana ma duniya cewa akwai wani ƙauye da suke tunanin a wa'annan maharan kamar a nan suke zaune. To me ya sanya? Ni dai na san a tunanina, idan har al'ummar garin za su iya hitowa su bayyana wannan abun a sarari, to lallai jami'an tsaro sun riga su sanin wannan abun.
To ai kai maganan da kai maganan bai gari a can, sai ne zai gangaro da mu zuwa ma a harin da yan Boko Haram ke kaiwa, tunda har ya kai ga muna maganan Monguno, gashi an shigo gari wanda shi ne ake ganin mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkan tsaro, an kai hari. In kai kuma kwatanta shi da harin da aka kai a baya bayan nan, wanda bayan shi shugaban sojojin na kasa ya bayyana wa shugaban, ya take har zuwa fadar shi shugaban kasa na bayyana cewa nasarorin da suke samu akan ƙungiyar Boko Haram. Jin kaɗan bawan nan kuma suka karyata shi ta hanyar kamar za a ce hari ta hanyar kashe al'ummomi.
Suka kai
Ya kake ganin salon abubuwan waɗannan abin, kamar haɗin baki ko kuma kamar ana hannun ramuwar gayya ne a tsakanin ɓangarorin guda biyu?
Wato kamar sai ka ce abin wani neman takala ne ake yi. An je garin shugaban kasa an ci kare babu baka, an tafi kuma garin, za mu iya cewa duk da Monguno duka dai jihar Borno ne, za mu ce shi shugaban sojoji na ƙasa ɗan jihar Borno ne, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar da ta shafi tsaro ɗan jihar Borno ne. To wai takalarsa ake yi a ce an je har gidanka a cika da yaƙi ko meye ne? To me yake jaza irin wannan? Ya kamata a ce mutanen nan sun koma sun sake zaunawa, sai su yi nazari, shi wai me yake jaza irin wannan abun, a ce har cikin gidana an zo Allah ka mana hanci, wato ana ja na kenan a ga me zan iya yi.
Ko kuma a ta abin da kake kirari kenan.
Tunda an ga inda shi shugaban sojoji ya hito ya yaba ma sojojin nashi cewa lallai sun yi bakin ƙoƙarin su wajen hana 'yan Boko Haram din shiga. Eh, lallai za mu iya cewa gaskiya abun a yaba ne, wato sojojin namu suna bakin ƙoƙarin su. Duk ta inda zaka zagaya, jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su, sai dai amma har yanzu suna kukan cewa ba a ba su irin dan allowances ɗin nan, irin yan makamai da ya kamata a ba su waɗanda suka fi ƙarfin na 'yan ta'addan da suke shigowa. Domin akwai, zan iya tunawa wani jami'in tsaro yake cewa idan da za a ba su jami'an tsaron, a ba su makamin da ya fi ƙarfin na 'yan ta'addan, ta yadda idan ka harbi ɗan ta'adda zai tarwatse, akwai yiwuwar ba zai iya jin daɗin ko ya samu damar da zai iya zuwa ma ya kawo wani harin ba, ta inda idan ka harbi mutum ɗaya, sauran da za su ji tsoro, kowa ya gudu. To abin nan yana da ɗaura kai. Ya kamata dai idan har shugaban ƙasa yana jin koken al'umma, to akwai gyare-gyaren da ya kamata ya yi ta ɓangaren tsaro wanda al'umma da dama suna ta kuka a kai. Kuma shi shugaban ƙasa da kanshi ya ce idan irin haka ta samu, kun ga wani abu da ba daidai ba, to a rubuta a jarida ko kuma a shiga gidan rediyo a faɗi.
Ko kuma a shiga gidan talabijin a huɗu ina saurare. Don haka zan saurara, zan ji koken ku. To ba mu sani ba ko yanzu kila mai girma shugaban kasa ya daina sauraren wa'annan ko kuma ya daina karanta jarida.
Ko kuma daga wannan kokin ya fara saurare.
To Allah ya sanya haka, muna fata.
To amin ya Allah. Bari mu shiga ɓangaren nan na ƙungiyar Serap da take buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuma shugaban gwamnatin gabaki ɗaya kacokan da su fitar da bayani akan kuɗaɗen da ake cewa an karɓa daga hannun waɗanda ake zargi da handamawa dukiyar gwamnati, musamman tun daga ma kama ludayin farkon shiga ita wannan wata aka fara bincike, aka fara bayyana, wanda dama na san kafin nan ma 'yan Najeriya abin da suke ta bayyana korafin su kenan, na ina kuɗin da ake cewa ana karɓa. To gashi yanzu sun fitar da shi a hukumance, kuɗaɗen da suka yi kimanin naira biliyan 800 a fitar, ina bayanin su yake, ya ake yi da wannan kuɗin? Kana ganin duka abin da ya shafi 'yan Najeriya, kukan 'yan Najeriya ne ya kai ga yanzu ya kamata a mai da hankali akan shi, ko kuma a kamar yadda ita fada shugaban kasa take magana cewa kuɗi ne wanda ba a tabbatar ba, dan kasan suna magana cewa kuɗi ne ana zargi ne, kuma sai gwamnati, sai ita kotu ta halatta ko ta ce wannan kuɗi sun halatta cewa waɗannan gwamnati ne. Sannan to yanzu daga ina ɓangaren kake ganin ku matsalar take? Daga ɓangaren za a ce ita ɓangaren shari'a ne na gwamnati, ita kotu wajen bayyana irin wannan, shi yasa ba a kawo su ga 'yan Najeriya ba, ko kuma shi ma za a ce ta inda suka fito ta nan za su koma ne?
Wato abin ne zan iya cewa baki shi ke yanka wuya. A cikin bayanin shugaban ƙasa da ya yi ma 'yan ƙasa a ranar tunawa da June 12, ya gaya ma 'yan ƙasa cewa a hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa sun iya kalato kuɗi wuri na guga wuri naira biliyan 800 daga waɗanda ake zargin sun lashe, sun wawashe, sun kai aljihunsu. Idan ba mu manta ba, lokacin da ita wannan gwamnatin ta kwaɗo ta shigo Najeriya, ta shigo take a jagorantar ƙasar nan,
Ta kama ludayin, aka fara ganin kama ludayin.
Yawa, gwamnatin da kanta ta yi alkawarin cewa duk wanda aka kama aka kuma tabbatar da cewa ya saci kuɗin 'yan ƙasa, za a kwato waɗannan kuɗin, za a maido su baitul malin ƙasa. To mun sha ganin yadda a Kaduna filin jirgin sama aka bar kuɗi aka rasa mai su.
Aka sai su.
A Abuja an yi irin wannan, ga kuɗaɗe nan a airport amma ba a san mai su ba. Da misalai ire-iren waɗannan da dama suna nan birjik. So 'yan ƙasa suna son su san shin wai ina waɗannan kuɗaɗen suke tafiya, shin yaya ake yi da su? Kuma gwamnatin nan ta bakin ministan yaɗa labarai tun ina ga cikin shekarar 2016 ta yi ma 'yan ƙasa alkawarin cewa duk wanda aka kama za su rubuta sunan shi domin 'yan ƙasa su san wane ne, a yi mai irin abun nan da yara suke yi a sa ya ji kunya.
Na a tiri.
Yawa, in aka a cire ya abun ba zai kyau ba. Irin dai abun nan na a ce an sa ka ji kunya, an bayyana sunanka da sunan iyalinka a kafafen yada labarai na ƙasar nan. Amma abun da ya zo da mamaki shine gwamnati bata iya ta buga sunayen wa'annan mutanen ba har kawo yanzu. To ina ganin shine abin da ita wannan ƙugiya take amfani da shi, tunda yanzu gwamnatin da bakinta ta hito ta ce ta samu kuɗi naira biliyan 800. To gwamnatin kuma ta sake hitowa ta yi ma 'yan ƙasa bayani, shin ina wa'annan kuɗaɗen suke, me gwamnati ta yi da su? A cikin takardar da suka rubuta suka aika ma ministan shari'a, suka kuma aika ma ministan kuɗi da tsare-tsaren ƙasa a Najeriya, da shi kanshi fada shugaban ƙasa, sun yi bayanin cewa naira biliyan 51 ta kuɗin Najeriya ake tunanin sun zirare sun shiga aljihun wasu 'yan ƙasa, ma'ana Ma'aikatan gwamnati waɗanda ake zargi a shekarar da ta gabata 2019.
ma'aikatan gwamnati.
Shin ina waɗannan kuɗaɗen suke? Ta yaya aka riƙa kaiwa a asusun ɗaiɗaikun mutane, bayan kuma ƙasa tana da mutum miliyan 200 ake magana? Duk da wannan kawai official aka faɗi, amma mun san cewa 'yan ƙasa sun haura yawan nan. To 'yan ƙasa suna cikin talauci, ga yanayin rashin tsaro.
Akwai wannan kirarin na cewa kotu tana da ita ke da hurumin ta tabbatar da kuɗaɗen da ana zargin su. Don iya cewa bayan da shugaban ƙasa ya yi, kila magana ce wanda ake ce mai harshen damu, na kila kuɗin da aka san wanda suke a rubuce ba wanda kotu ta tabbatar ba, ko kuma za mu in wannan ke ne ya tabbata cewa kila ba kuɗin, yana maganar kuɗi ne wanda aka samu, wanda ya suke jiran a tabbatar musu cewa yanzu suke bitulmanin gwamnati ne.
Ni ina ganin cewa Idan har shugaban ƙasa zai hito ya irin wannan magana, to kuɗaɗe ne wanda kotu ta tabbatar da cewa akwai su, sannan kuma ta ba da dama cewa a maida wa'annan kuɗaɗen a baitul malin gwamnati.
Ta halitta musu.
To idan har shugaban ƙasa zai faɗi wannan, ba wai yana maganan a'a kuɗi na wuri kaza ba, kuɗi na wuri kaza, a'a, kuɗi ne wa'anda sun jimilla suna nan sun dawo aljihun gwamnati. To don haka idan wannan ƙungiyar ta hito ta nemi bayanai, dama ai akwai doka da aka tsara wadda zaka iya shiga ka binciki bayanai, a baka bayanai yaya ake da wayannan kuɗaɗen, wada aljihwai suka tafi.
Bincika. Gashi ana ta magana ciwo bashi kuma ana magana.
To idan har ƙasa tana da irin wayannan kuɗaɗen, sai muga kamar ba ta buƙatar ta je ta ciyo bashi. Babu bai da wani amfani, tunda akwai wurare da dama inda ƙasa take da mu'amala da sauran ƙasashen duniya waɗanda suke ma bata kuɗaɗe kusan kyauta, ba wai sai ta je ta ciyo bashi ba. To me zai kai ta ta je ta kuma ciyo bashi?
Wanda kuma ana ganin cewa ita ce gwamnati da wadda take yaƙi da masu ma cin hanci, kusan shi ne ma za a ce taken ta ma.
Cin Shi ne abin da ya kawo gwamnatin ta ce za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, harkar tsaro, sannan aikin ɓangaren noma.
Ita ce taken.
Kusan za mu iya cewa waɗannan guda ukun su ne abin da gwamnatin ta yi kamfen da su tun shekarar 2015 har zuwa 2019.
Har ƙarshen.
To kuma har kawo yanzu ina ganin waɗannan abubuwan da ba a cimma gacin da ake so a cimmawa ba, domin harkar noma yanzu harkar tsaro, rashin tsaro tana neman ta danne ta. Domin muna magana da wata mata a shekaran jiya, take gaya mun cewa yanzu dankali na Hausa suna neman su neme shi a rasa, saboda an san cewa jihar Katsina a ƙaramar hukumar Batsari nan ne suke noma dankali na Hausa fiye da yadda ake tunani.
A rasa shi. Wanda har a gida ma za ga yaro ma an keɓe cikin gida ma ana noman.
To yanzu ana neman a neme shi a rasa. To ka gani harkar noma ta samu cikas a wannan wurin Saboda rashin tsaro.
Saboda rashin tsaro.
Babu yadda za a yi mutum ya hita daji, wani ya zo ko ya bindige ka ko ya sace kai ya ce da kai dan hatsin da aka tara a gida da dan abin da gonakin ma da kake da su sai an saida a je a yi a rugungurda a je a an soka saboda wani ya sace ka yana neman kuɗi, kuma ka rasa ina ma abubuwan suke tafiya. Abun nan yana da matuƙar ɗaure kai. Shin yaya mutane za su yi noman nan? To sannan sai a gangaro magana harkar rashin tsaro. To ka gani a magana ta harkar rashin tsaro ta danne waccan magana ta harkar noma.
Harkar noma.
To maganan kuma cin hanci da rashawa, kullum abun dai kamar kada in ce wai irin na Hausawa ake cewa wai gara jiya da yau.
Da kullum.
To amma dai ana bakin ƙoƙari, amma dai har yanzu da sauran aiki.
Da sauran aiki.
Akwai sauran rina aka ba.
Wasu ma na ganin cewa duka wannan cin hanci da rashawa shine abin da ya kai ga rashin tsaro din da ake magana, wanda kusan shine mabuɗin wannan shiri da muka fara da shi. Mun fara akan cewa rashin tsaro da wanda aka fara kawo ko bukatu na cewa a fara zartar da hukuncin kisa ga waɗanda suke, wasu na ta ganin cewa matsalar tsaro ita ce take rashin ɗaukan mataki, wanda shine abin da ya tafi kai tsaye a ce mai cin hanci da rashawa shine duk ya haddasa waɗannan abubuwan suka fara da kaɗan kaɗan har suka kai ga matakin da suke ciki.
Akwai zarge-zarge da dama waɗanda ɓangaren shari'a bai hita ba, ɓangaren jami'an kowane iri bai hita ba, da ake zarge-zargen cewa akwai ɓata gari da suke a cikin waɗannan ɓangarorin.
Harkoki.
Domin ko a jihar Katsina akwai maganan cewa a ɓangaren shari'a an yi amfani da wani ɓangare na mutanen da suke aiki a ɓangaren sun saki wani ɗan ta'adda da ake zargi. To idan aka ce ɓangaren shari'a ya samu irin wannan tasgaran, ɓangaren tsaro ya samu irin wannan tasgaran, to adalci da mutane suke nema a yi masu kaga bai samu ba kenan. Ita harkar shari'a idan har za a tabbatar da ita yadda ya kamata, mai laifi a yanke hukunci daidai da laifin da ya yi, a yi mashi hukunci. To ina ganin yanke wannan hukuncin zai aika sako ga sauran al'umma.
Kamar da ka faɗa a baya, ya zama cewa an bayyana don ya zama izina da isharar.
Idan aka bayyana ma al'umma cewa a'a, wanda ya saci tinkiya ga hukuncin da aka yanke mishi, wani ba zai yi sha'awar ya je ya saci tinkiya ba saboda ya san irin wancan hukuncin yana jiran shi.
Ga abin da aka mishi.
A Kaduna da wani zan kai ina ma aiki da shi mara imani ya yi ma yarinya yar watanni fyaɗe har ta mutu. Ɓangaren shari'a ya yanke mai hukuncin rataya. Idan har aka tabbatar da wannan hukuncin aka kuma zartar da shi, to zai tura wani saƙo ma al'umma cewa idan kwa irin wannan ta kasance, to ni ma za a yanke mai irin wannan hukuncin.
Allah shi kyauta.
Amin.
To masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, mun zo ƙarshe a fannin abin da ya shafi a sharhin kan labaru ko in ce jaridu na wannan safiya, inda yanzu kuma zan haɗa ku da Umar Faruk Musa cikin shirin Idon Mikiya. A ci gaba da kasancewa da mu.
Kallon mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ni Umar Faruk Musa zama jagora. Tare da ni Umar El Faruk Ahmed ne da Professor Usman Muhammad da kuma Malam Nasiru Zaharuddin. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu a yau, har da matsayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta cimma akan irin matakan da za ta ƙara ɗauka domin tabbatar da an daƙile masu mugun ta'adi na fyaɗe a cikin al'ummar Najeriya, musamman a wannan lokacin da ake ganin matsalar tana neman ta zama ruwan dare, tun ma ba sanadiyar corona da tabbatar da mutane zama a gidaje ba, kuma aka samu yanayi ko zarafin da za a tafka irin wannan ɗaye-ɗayen aiki a cikin Najeriya. Akwai kuma rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa duniya a talauci, inda kashi 43 cikin 100 na mutanen da suka fi talauci a duniya, Najeriya tana cikinsu. Majalisar Tarayyar Najeriya ta amince da kasafin kuɗi da Shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar mata, amma sai da mata yi ƙari na naira miliyan 4,000 kenan a kai, inda ya zarce kasafin da Shugaba Muhammadu Buhari ya tsara ya gabatar mata. Malam Nasiru, mu duba maganar fyaɗen nan da sati 2 zuwa 3 aka ga tsananinsa da kuma ƙazamtar shi ta bazu a cikin kusan kowane ɓangare na Najeriya, kudu da arewa, musulmi da Kirista, duk babu inda ba a samu irin wannan taɓargazar tana faruwa ba. Na ga wani bayani da ministan kula da sha'anin mata ta Najeriya, Mrs. Pauline Tallen, ta fitar, inda take cewa Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da goyon bayan shugaban ƙasa, musamman na cewar a tsaurara matakan da ake ɗauka bisa ga jadawalin da ta gabatar domin a yaƙi wannan mummunan aikin. Ganin yadda ɓarna da ƙazamtar fyaɗe ta yi yawa a cikin Najeriya a yanzu, shin wannan matakin na gwamnati na amincewa da wannan ƙudurin da zai ƙarfafa yaƙi da wannan ɓarnar zai isa, ko kuwa sai ta ma amsa kiraye-kirayen da ake yi ma ƙasar cewa a kafa dokar ta ɓaci a wannan ɓangare na sha'anin fyaɗe domin a magance cikin ɗan ƙaramin lokaci?
Wato harkar fyaɗe ɗin nan harka ce wadda ta lalace a Najeriya yanzu. Amma idan ka ɗauki wasu ƙasashen, bari mu ɗau wata ƙasa a Afirka kamar Afirka ta Kudu, kusan kashi 40 cikin 100 na matan Afirka ta Kudu babu wadda bata ɗanɗana fyaɗe ba. Mu ko a Najeriya kashi 30 ne cikin 100, kuma ba fyaɗe ba ne gaba ɗaya, a'a, wasu an ci zarafinsu ba ta hanyar fyaɗe ba a cikin gidajensu. Shi ne aka samu wannan ƙididdigar ta kashi 30 cikin 100 na matan Najeriya. Sannan kowace shekara ana wa yara ƙanana 10,000 fyaɗe a Najeriya. To kaga kamar yadda ka faɗa, abin ya ƙazamta ainihin.
Kuma ba wai mata ba kawai, har ma yara su ma suna cikin wannan rukunin.
Suna cikin wannan rukunin. To kaga wannan babban matsala ce da gwamnati ya kamata ta tunkare ta, kuma Allah ya sa ba kawai magana ce ta majalisa ana shan shayi a magana cewa hakan ba, a tabbatar da wannan. Ko da yake ko ba kome, mun ga shi babban baturen 'yan sanda na Najeriya, Muhammad Adamu, ya ba da umarni a dukkan sassan 'yan sanda na Najeriya cewa su ƙarfafa wurin nan da ake harkar bincike na fyaɗe da wasu abubuwa na cin zarafi a gidaje wanda ake wa mata da maza. To idan aka ɗauki wannan matakin, aka samu ma'aikata wanda za su riƙa bincike ɗin, to ko shakka babu za a yi saurin tafiyar da kyasa-kyasan a kotu. Tunda yanzu haka akwai dubban maganganu na fyaɗe a gaban kotu wanda ba a taɓa su ba, ba a komai a kai ba.
Professor Usman, na yi magana da Hajiya Saudatu Mahadi, Wadda ita ce shugaban ɗaya da cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙoƙin mata a Najeriya, kuma ta yi fice wurin yaƙi da wannan magana ta fyaɗe. Ta bayyana cewa sun ji daɗin wannan ƙudurin da gwamnatin ta yi, amma maganar 'yan sanda da ɓangaren shari'a suna da muhimmiyar rawa da za su taka, domin in ba a yi bincike ba alƙali ba zai iya yanke hukunci ba. In ma an yi bincike bai gamsar ba, alƙali ba zai yanke hukunci ba. Akwai lokacin da za a yi bincike, cikakken bincike, a tura kotu ta ƙin hukunci saboda wani buri, wani biyan buƙata, ko taɓargaza ta cin hanci da rashawa ko kamun ƙawa na wurin wasu masu faɗa aji. A ganin ka, waɗannan rukunan idan aka inganta su zai yi tasiri sosai wurin tabbatar da an lafta hukunci mai tsanani akan waɗanda ke wannan mugun aiki na fyaɗe?
Babu shakka, Umaru. Na ɗaya dai, jihohi ya kamata su kawo wasu dokoki masu tsanani wanda za su hukunta wayannan masu fyaɗe. Bayan majalisar tarayya da na dattawa sun yi nasu, su kuma jihohi ya kamata su tsaurara a kai. Wato na ga wani bidiyo shekaran jiya da jiya, ban ji daɗi ba. An ce kuma daga wani wuri ya faru nan arewa. Wani yaro ne aka kama yana fyaɗen, aka ɗauko shi aka kai shi bakin kasuwa, aka sa adda aka yi ta saran shi, duk aka sassare mai hannuwa da ƙafafuwa, nan aka bar shi jina-jina ya mutu. To kaga idan aka ce ba za a ɗauki mataki ba, to mutane wanda suke tunanin cewa za su iya ɗaukan doka a hannunsu za su yi irin wannan aika-aikan. Ɗaya kenan. Na biyu, su wa'innan kotu da 'yan sanda wanda za a kai makara, ya kamata a ce an doka da zai tilasta su su ɗauki wannan abu da mahimmanci domin a kai har ga inda za a yi hukunci. Na uku shine, idan iyalai suka bari an tauye wa yaro ko yarinya wani rayuwa domin ana jin kunya kada a faɗa don kunyan yaro ko iyalai, akasari wannan shi ke kawo cikas wurin hukunta masu yin wannan fyaɗe. Na uku shine, na ji wani muhawara da aka yi a kafan wata rediyo yadda aka kama wani wanda ke haurawa gidaje a Kano yana fyaɗe, yanzu yana hannun Hizba kuma zai fuskanci hukunci madaidaici. Wajibi ne a ƙarfafa gwiwa duk inda aka ji an kama irin waɗannan miyagun mutane masu aika-aika, ya kamata a ƙarfafa gwiwa da ƙarfi. Sannan majalisa na jiha wajibi ne su kawo tsatsauran matakai na fyaɗen yaro ko yarinya wanda za a lalata wa rayuwarsu.
El Farouk, duk wanda ko wadda aka yi wa fyaɗe an ɓata mata rayuwa har abada, kamar yadda bayanai na ƙwararru suka nuna. Don haka magana ce ba ƙarama ba, amma irin yadda al'umma ke riƙa maganar da ma ɓangaren shari'a yadda suke ƙoƙarin kawo waɗansu sharuɗa na cewar sai an yi wannan, an waɗansu ƙididdiga ƙididdiga, ko da mutum ya amince shi ga ana ƙoƙarin sai an bi ko wai sai an kawo shaidu guda uku da za su ba da tabbacin haka. Ina ganin wajibi ne kamar da ake nuna a duba waɗannan ƙa'idodin da sharuɗan da za su tabbatar da wannan laifin, saɓanin maganar shaida. Shi yasa ya su Hajiya Saudatu suke magana likitoci zama suna aikinsu akan lokaci, 'yan sanda su yi aikinsu akan lokaci, kuma a kai rahoto, iyaye su kai rahoto wa jami'an tsaro domin a yi bincike a tara shaidun nan domin kada kotu ta yi watsi da shi bisa ga waɗansu dalilai na sharuɗan da aka ce a shimfiɗa. Wani mataki ya kamata ka ganin a ɗauka domin a ilmantar da mutane su bi wannan kadin a tabbatar da an yi hukunci mai tsanani ga masu wannan mugun aiki?
To, mataki na farko shine wayar da kai ga dukkanin ilahirin al'ummar Najeriya, domin duk ɗan ƙasa na gari ba zai so ya ji wannan ta'adi ba, kuma idan kana hangen abun a nesa ne yakan iya zama ya zo kusa. Na farko kenan. Na biyu, ya zama na cewa a ganar da mutane haƙoƙinsu a ko ina za a iya karɓa musu, ba wai sai sun koka ma da kansu ba, amma dai abin da ake buƙata su fahimci cewa lallai da gaske ake kuma za a karɓa musu haƙoƙinsu. Waɗannan sigogi guda biyu za su taimaka wajen kai ƙararrakin waɗanda ake zargi da tafka ta'asa. Sannan na biyu, hukumomi su tsaurara matakan tsaro. Dole a samu hukunci na bai ɗaya kamar yadda shi Professor Usman yake magana. Dole ne ya zama da cewa jihohin Najeriya su aminta cewa za a samu hukunci na bai ɗaya.
Idan mai fyaɗen nan yau an amince kisa ne, ya zama na kowace jiha ta aminta, gwamnatin tarayya ta aminta, ya zama na cewa an sa hannu. Domin in ba haka ba, idan ya zama na cewa wata jiha ta sassauta nata dokan, mai ɓarnan zai iya barin wannan jihar ya je a wata jiha saboda nata dokan yana da sauƙi. Sannan na uku, yana da kyau hukumomi musamman na shari'a su gano cewa aikin da suka yi sun rantse za su yi gaskiya wajen gudanar da shari'o'insu. Haka ma hukumomi irin na 'yan sanda su ma su tabbatar da cewa suna aiki wa ƙasa ne kuma suna yin shi ne bisa tsari da kuma rantsuwa. Dole ne ya zama da cewa wanda aka kama da laifi a kuma gabatar da shi, a kai shi gaban shari'a, sannan kuma shari'a ce halinta wajen hukunta shi, idan na kisan ne a kisa, idan kuma na ɗaurin ne a ɗaure. Haka kuma ita kanta hukumar da ke kula da waɗanda aka killace domin su gyara halayyarsu, su ma su zama da cewa suna tafiyar da aikinsu bisa tsakani da Allah. Waɗannan rukuni uku zai iya taimakawa wajen gyara wannan matsala ta fyaɗe ta ci gaba da wanzuwa.
Bari mu shiga rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, inda ta ce kashi 43 cikin 100 na yawan waɗanda suka fi kowa talauci a duniya ƙasashe ne guda uku, a cikin hadda Najeriya. India da ke da kashi 24, Najeriya kashi 12, Congo kashi 7. Wannan ƙididdiga ko bayani da aka fita a daidai lokacin da corona ke ci gaba da ratsa al'umma ta Najeriya, shin wane ƙazamta kake ganin talauci kenan zai wa al'umma wanda dama suna cikin mawuyacin hali a halin da ake ciki?
To, a yanzu dai ƙasashe 15 ne a duniya da aka ce sun kowanne talauci a duniya. Kuma a cikin ƙasashe 15 ɗin nan, 13 da a Afirka suke. Kuma waɗannan guda biyu da aka faɗa cikin kashi 43 har da India. Najeriya na da mutum sama da mutum miliyan 200, ita kuma DR Congo na da mutum sama da miliyan 84, sai India da take da mutum biliyan 1 da miliyan 300. To, idan ka duba shigowar corona ɗin nan, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa harkar corona za ta sa wannan tattalin arziki na waɗannan ƙasashe da aka faɗa su ci gaba da taɓarɓarewa har zuwa shekara ta 2021. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To amma mun ga shugaba Buhari alal misali ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya samo wani tallafi ko rance ma na dalar Amurka a miliyan 6,000 da 'yan kai, wanda ya yi kusan tiriliyan 3 kenan na naira. Kuma kaga wannan kashi 1 bisa 3 kenan na ma kasafin kuɗin Najeriya na bana. To idan aka yi haka, wataƙila za a ɗan yayyafa wa abin ruwa idan kuɗin da aka karɓo ɗin an yi amfani da su yadda zai taimaka wa ƙasa ta ci gaba, ba a saka a aljihun ma'aikatan gwamnati ba da albashi da wasu kayan alatu ba.
Wannan ita ce magana da Profesa Usman Muhammad, cewar buri da tsarin da shugaba ya fito da shi mai kyau ne idan zai kai ga waɗanda za su buƙata. Amma bisa ga tarihin waɗansu abubuwa da ake a Najeriya, ana zargin ire-iren wannan tallafin ko tsarin da za a baiwa mutane ƙarfin fita talauci ƙara sa yake cikin aljihun waɗansu 'yan tsiraru kuma 'yan gata da hukumomin tsaro ko bincike ba sa ma sa ido su ga abin da ake yi. Menene makomar wannan abun idan ya ci gaba a haka?
To Umaru, abin ban mamaki ne, abin ban tsoro ne. Ban mamaki ga yadda wasu bayanai za su fito suna cin karo da wasu na ƙididdiga na tattalin arzikin Najeriya. Ko da yake yanzu an san cewa da fitowar wannan coronavirus ɗin, lallai tattalin arzikin ƙasar Najeriya da kuɗin shiga ya yi ƙasa tun ba ma na mai ba, inda aka samu cikas wurin siyan man a ƙasashen duniya. Ɗaya kenan. Na biyu, matsalar da za a samu na rashin aikin yi zai kawo wani cikas shi ma da talauci a ƙasar nan. Na uku kuma, bashi da ake zuwa a karɓo. Yanzu shugaban ƙasa Buhari ya karɓo bashi daga ƙasashen, daga Bankin Duniya, kuma za su je su ƙaro bashi na biliyan 5.5. Sannan kuma wa'innan kuɗaɗe idan ba a yi hankali ba, tunda mun shiga shekara na uku, za mu shiga shekara na biyu na mulkin Buharin, Zai wahala a ce za a ɗebi kuɗaɗen nan a wasu abubuwa da su wanda za a gani a ƙasa. To wa'innan abubuwa
Saboda me kake ganin ba za a ɗora su akan aikin da zai yaƙi talauci wa al'umma ba?
saboda lokacin da za a aiki da su, su bashi in ka ciyo su irin na wa'innan manya-manyan bankin duniya akwai yarjejeniya, akwai kuma kuɗin ruwa da zai ta shiga, sannan akwai kuma wasu irin matakai da za ka ɗauka na ƙasa wanda ba tilas ne ma 'yan ƙasa daɗi ba kafin ma ka fara cin gajiyan bashin. Wannan kuma yana iya kaiwa kusan ƙarshen wancan shekara 2021 kafin bashin su zo. Ana maganar siyasa ne, ana maganar 2023, ana maganar idan wancan shekara ta zo har ta yi rabi ko ta wuce sannan kuɗi suka zo, to yaushe ne za a yi amfani da wa'innan kuɗaɗe wanda za lallai ne za a gani a ƙasa. Banda haka Umaru, wasu basussuka da aka ci a China da na railway da sauransu duk ba a gama aikinsu ba, ko da yake waɗannan moratorium ne wanda yake su sun kawo haɗaka ne, gwamnati ta kawo wasu kaso. To amma dole ne abu a hankali da wannan ƙididdiga da ya zo muna da kashi 12 cikin wannan kashi wajibi ne mai taka tsantsan, tunda kaga ministan kuɗi ma ta sha fitowa tana faɗa wa duniya da mu cewa to za mu shiga tasko saboda rashin kuɗin shiga. Najeriya budget ɗinta ba dole ne ta wanzar da wannan budget ɗin yadda ya kamata.
El Faruk, mu duba jihohi. Mafi yawan talaucin nan ya fi ta'allaka a jihohi, a yankuna na jihohi. Kuma hankalin ƙasa sai ta zama akan gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya. A matsayin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, shin babu wani tsari da za a yi da za a tallafa wa mutane su fita talauci sai an dogara ko an jira wani tsari daga gwamnatin tarayyar Najeriya?
Matsalan farko matsala ce ta dogaro da man fetur, wadda kusan gwamnatin tarayyar ma da shi ta dogara. Su ma jihohin suna jira sai an samu a ba su, da kuma rashin tsimi da tanadi da gwamnonin ba su yi. Daga kowa ya hau karagar mulki haba ake a kwashe abubuwan da ke asusu, musamman idan aka ce zaɓe ya kusa, gwamnati za ta bar kujeran mulki, musamman ma wanda zai gaji kujeran ba wanda yake kai ne ya kawo shi ba. Waɗannan 'yan watannin ƙarshe sai daga an yi wawace kuɗaɗen gwamnati. Sannan sai matsalar rashin inganta abubuwan moriya ga ƙasa, domin idan aka ce ƙasa ba ta gudanar da manyan ayyuka, akwai nakaso a samar da aikin yi ga al'umma. Gwamnati ba za ta iya samar da aiki ga kowa ba, ko ta jiha ko ta tarayya. Waɗannan kamfanoni da ake ganin kamar ba su taɓuka komai su ke rage yawan kasan mutane da ba su aikin yi, kuma samun aikin mutane kalilan daga waɗannan kamfanonuka suna rage wa ƙasa talauci, saboda akan samu masu ƙananan sana'o'i suna zuwa su sayar a wajen waɗannan masana'antu, sai ga kuɗi na yawo. Idan kuma gwamnati tana ba da manyan ayyuka, abin da gwamnatin shugaba Buhari ta gaza yi kenan, musamman ka ɗauki hanyoyi guda 3,800 da aka bayyana su wadda za a gyara, wadda kusan guda 500 ne aka sa su cikin kasafin kuɗi. Yanzu idan ka je ka zagaya babu hanyoyi 100 da aka gyara a cikin waɗannan hanyoyin. To waɗannan abubuwa idan ba a fitar da kuɗi ana irin waɗannan ayyuka ba, ana inganta masaku da masana'antu, ba yadda za a yi tattalin arziki ya buɗa. Haka ƙananan hukumomi an riƙe su a wannan asusu na haɗaka tun shekara da shekaru. In ba don haka ba da su ma za su samar da aikin yi, domin kwararowar mutane daga ƙauye musamman ƙananan hukumomi da mazaɓu zuwa birane ya kawo ƙarin talauci, domin akwai abubuwan da za su yi na inganta amfanin gona da sana'o'i ba sa iya yi. Me ya kawo haka? Saboda ana hangen dala ba shiga birni ba. Kowa ya gummace ya zo babban birnin tarayya Abuja domin samun abin da zai kai wa iyalansa.
Amma matsalar ma a jihohi ta kai ga cin hanci da rashawa, kamar tarayyar ma mafi yawan kuɗaɗen nan ana zargin hannu waɗansu yake shigewa, kuma ba ana tsarin aikin ne kamar yadda zai magance lalurori na talauci ba. Idan ba a yaƙi cin hanci da rashawa ba gadan-gadan, aka ƙwato dubban miliyoyi da ke hannu ɗansu 'yan tsiraru, ba ganin fita cikin wannan ƙangin zai ƙara ɗaukar lokaci fiye da abin da watakila idan aka bar shi haka yana tafiya zururu ba a sa ido akan shi ba.
To abu biyu nake buƙata a yi a nan game da tambayar ka. Yaƙi da cin hanci da rashawan shi ma yana da nakaso. To a ƙara inganta shi, a duba me yake kawo rashin ingancinsa, a inganta yaƙi da cin hanci da rashawa, babu babba ba ƙarami babu ɗan lele. Sannan abu na biyun shine a rage wa waɗannan kujeru na siyasa watan kuɗaɗen gudanarwa, domin yawan kuɗaɗen yake kawo sha'awa na takarar wasu da mannewa. Kaga mutum ya gama gwamna shekara 8 ya dawo yana neman ya yi shugaban, ya shiga majalisa, wannan kuma ya gama majalisar yana neman ya yi gwamna, yana neman a sa shi minista. Sai kaga ana ta maimaita rukunin mutane ɗaya ne a mulki.
Inda a ce yau mulkin nan yana zagayawa ya taɓo wasu fannonin kuma da su ma suka yi ilimi suka zama a kwandon shara, to kuɗaɗen za su zagaya, mulkin moriyarsa zai zagaya. To waɗannan matsaloli su ne suka taru suka yi wa Najeriya yawa, dole sai an duba su sannan kuɗaɗen su zagaya, ci gaban kuma ya buɗa.
Amma Nasiru, kasafin kuɗin da shugaba Buhari ya kai wa majalisa, na ga sun ƙara fiye da abun da ya ba da kiyasi yana so ya yi. Shin idan ana maganar lalurori na ƙasa da tsare-tsare na kashe kuɗaɗe, shin ba kamata a riƙa rage matsatsin ba ma, domin bashi dai ne za a shigo da shi, kuma bashin nan mai ruwa ne, kuma a kasafin kuɗin ko da an zo aiwatarwa, idan ba an sa ido ne ga masu kashe kuɗaɗen ba, ba lalle ne kuɗaɗen su yi albarka ba?
Eh to, ka san kasafin kuɗin da yake gaban su na naira tiriliyan 10 ne da miliyan 500. Amma yanzu sai suka ingiza shi ya zama naira tiriliyan 10 da miliyan 800. Abinda suke cewa kuma ya yi daidai da wannan hasashen da kai shine suna son naira miliyan 4,000. Wannan miliyan 4,000 suna so ne su yi amfani da ita wajen baiwa wato ƙananan likitoci da suke shirin yin yajin aiki a ƙasa. To suna ganin yanzu akwai wannan cuta ta coronavirus wadda ta addabi Najeriya, idan waɗannan mutane wanda su ne yawa-yawan likitocin da suke kula da jama'a suka tafi yajin aiki, to gaskiya abin ba zai wa Najeriya kyau ba. To wannan shi yasa suka ce sun ƙara wannan miliyan dubu Kuma abin da ni nake tunani a kai shine ya aka yi da maganar gyaran majalisu, kuɗaɗen gyaran majalisu, saboda idan ana irin wannan halin da ake ciki na kamfar kuɗi, to ya kamata mu san me ya kamata a yi da kuɗin.
4,000.
Kuma musamman tun da rance za a cika sa wannan kasafin kuɗi har ya haure, to bai kamata a ce an yi rance kuma an zo ana fenti a wurare ko kuma maƙalƙala abubuwa ba. Ya kamata a yi abubuwan da za su jawo gwamnati kuɗi. Yaya ayyuka, manya-manyan ayyuka na gina hanyoyi, na gina kamar yadda El Faruku ke faɗa, a cikin hanyoyi sama da 3,000 guda nawa ake jin an yi? Kullum mutum zai bi hanyar nan ta alal misali Abuja zuwa Kano sai ya gamu da ɓacin rai, kuma tun ba yau ba ake wannan hanya an kasa gama ta. Sannan harkar jirgin ƙasan nan har yau mutane labari suke ji kawai, kuma ana ganin har gwamnatin nan ta yi ta gama ba za a yi wani abu na a zo a gani akan wannan ba. Waɗanda su ne abubuwan da ake buƙata domin tattalin arzikin ya gara. Za a riƙa ɗebo kaya, a riƙa rarraba su da fasinjoji fiye da yadda ake yanzu. Kuma yan wannan hanyar da aka yi ta Abuja zuwa Kaduna ba ƙaramin taimaka mutane ta ba wajen harkar tsaron nan, musamman bin hanyar mota zuwa Kaduna daga Abuja ko daga Kaduna zuwa Abuja.
Malam Nasiru, duk da aka fita da kasafin kuɗi, idan ba a sa ido aka aiwatar da shi ba bisa ga tsari, abubuwan nan ba a ganin suna getuwa. Shin akwai wani tabbaci a yanzu cewa kasafin kuɗin nan za a sa ido kamar da dokokin ƙasa suka shimfiɗa cewa a bi kadin kuɗaɗe kwabo da kwabo a tabbatar ina aka yi da su? In ka dubi bayanan da 'yan majalisun suke yi cewa su kamar duk abun da fadar gwamnati ke so shi suke yi, ba za su yi hamayya ko su yi ja in ja ko su nemi a yi wani gyara ba?
Eh to, ai abin da ya kamata shine su dubi tsarin mulki, kundin tsarin mulki da irin haƙƙin da yake kan wayansu na 'yan majalisa, cewa idan sun ce a yi aiki kaza, to ya kamata a ce sun bi sun ga iya ana yin aikin nan, tilas su yi bibiya.
Amma ai sun san da wannan ƙudurin dokar, amma suka ce lallai su ba za su yi ja in ja da ɓangaren gwamnati, ɓangaren zartarwa na gwamnatin shugaba Buhari ba.
To na tabbata akwai mutanen da za su je su jarraba wannan a kotu idan har lokacin yayi da za a tabbatar da cewa an tafiyar da wannan kasafin kuɗi suka ƙi su yi. Kaga alal misali da kasafin kuɗin ai a wajen dala 38 suka sa shi a gangan mai ɗaya. To yanzu sun dawo da wannan ya zama dala 28 a gangan mai ɗaya. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan, wannan abu na corona bai wuce ba. Zancen tashi ko saukar farashin mai ba wanda zai iya hasashensa. Saboda haka wannan kuɗin ma da suka rubuta, rubuta suka yi kawai. Idan abin Allah ya kiyaye man nan ya yo ƙasa, to kaga a nan ƙasa za ta shiga wani hali kuma na ha'ula'i.
To saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu dasa aya a shirin Idon Mikiya kashi na biyu a wannan safiyar. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci, za mu sake dawo da wani sabon shirin kamar yadda aka saba. Yanzu ko a madadin Malam Nasir Zaharuddin da Professor Usman Muhammad da Umar El Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.
To madalla, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin Karin Kumallo na wannan safiya. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan shiri ya kawo muku da waɗanda suka ba da gudunmuwarsu wajen kawo muku wannan shirin, sai kuma ni Abubakar Adam Funtuwa nake cewa mu ci gaba da kasancewa da sauran shirye-shiryen mu, musamman shirin Barka da Safiya da ke zuwa muku kai tsaye yanzu bayan wannan shirin. Mu kasance lafiya.